Mr. President One TV, duniyar nishadi.
Dan Allah a bar talaka da abin da yake ji yanzu.
Lafiya kuwa?
Magana ta gaskiya, akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Talaka yana cikin tsaka mai wuya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Akan me kake magana?
Ina magana ne akan canjin kuɗin nan da aka yi. Wallahi kowa a rikice yake, musamman talaka ɗan kasuwa. Dukkan wani bala'i da aka ƙirƙiro akan talaka da yake ƙarewa.
Yaushe ne mara ƙarfi zai ƙarfafa da ƙarfin gwamnati?
Ya subhanallah, ya subhanallah. Canjin kuɗin nan babu alkhairi a cikinsa ko na misƙalin zarrati.
To yanzu me abin yi? Haka za a ƙyale shi kenan?
Ba abin da za mu iya.
To saboda me?
Mu mabiya ne, bi muke yi. Talaka yana iya bakin ƙoƙarinsa don ganin cewar yayi biyayya.
Eh, haka ne.
Kar ku manta, zuwan kuma dafun iko alfarmar talaka ce.
Wannan ka faɗa kanka tsaye.
Zaman ku lafiya alfarmar talaka ce. Amma ku kuna kwatanta masa irin wannan adalcin?
Ina ina.
Wallahi da yawa daga cikin 'yan ta'adda ma ba zaɓin su ba ne su zama 'yan ta'adda. Da yawan su rashin adalci ne ya jefa su. Ni a matsayina na ɗan ƙasa, lalle ba zan yi wa zuciyata biyayya ba.
Tunani mai kyau.
Zan ci gaba da ba da shawara har Allah ya sa a ɗauka. Talaka bai damu da gwamnati ta bashi kuɗi ba. Talaka bai damu sai an kai shi waje ya karatu ba. Talaka bai damu sai an kai shi waje neman lafiya ba. Wannan duk ba damuwar talaka ba ce.
Wannan gaske ne.
Burinsa kawai a yi masa titi. Burinsa kawai a gyara masa makarantu. Burinsa kawai a gyara masa asibitoci. Burinsa kawai a bashi tsaro. Idan kuma wannan duk ba su samu ba, to a bashi ya zauna lafiya. Shin me yasa za a ƙaƙaba masa tashin hankali? Shin me yasa za a ƙaƙaba masa talauci? Mun san Allah ne mai talautawa, amma tabbas akwai sila.
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Za a daidaita.
Yanzu an canja kuɗi. To ba canjin kuɗin ba ne damuwar talaka. Face matakin da aka ɗauka akan canjin kuɗin.
Eh, haka ne.
Kwana 6 kacal a daina karɓar tsofaffin kuɗin. Kuma abin tashin hankalin, babu sabon kuɗin a hannun mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A wannan ƙaramin lokacin, taya kowa zai iya zuwa banki? Akwai local government ɗin da banki ɗaya ke aiki a garin. Sannan kuma yana da ƙauyuka sama da 30. Shin taya kowa zai iya sa kuɗinsa? Ku je ku ga yadda ake layi, mutane sun shiga tashin hankali. Akwai garuruwan da ko sabon kuɗin ba su gani ba, ba ma su san yadda yake ba.
Wannan gaske ne.
Insha Allah komai zai yi daidai.
Taya komai zai daidaita bayan yanzu haka in ka je banki tsohon kuɗin ne za a baka?
Akwai matsala.
Shin ina ake so talaka ya sa kansa?
Kai haƙuri.
Wannan magana ce da take buƙatar a zauna a nutsu.
Yanzu haka da yawan 'yan kasuwa sun daina karɓar tsohon kuɗin saboda tsoron asara. Sannan kuma babu sabon kuɗin a hannun mutane.
La hawla wala quwwata illa billah.
Idan kana ganin kayi ne saboda wasu, to waɗanda kai saboda su ba sa amfani da naira.
Shikenan, abin maganar kawai.
In ma suna amfani, already kuɗin su suna banki.
Wannan gaske ne.
Wannan bala'in talaka ne zai ƙara wa talauci.
Dole ne a faɗi gaskiya.
Dan Allah a duba wannan lamarin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
La hawla wala quwwata illa billah.